Fa har yanzu kowa ya kwana cikin shiri domin maganar rufe TikTok ta taso, kuma in dai komai ya tabbata za a rufe manhajar TikTok ranar 19 ga watan January. A taƙaice nan da kwana 5 masu zuwa kenan. A taƙaice muku ma dai, a halin yanzu matasan ƙasar America suna can suna zanga-zanga. Kuma da yawa daga cikinsu ma sun fara yi wa gwamnatin ƙasar zanga-zanga ta hanyar sauke wasu manhajojin na ƙasar China kamar su Lemon 8 da sauransu. Wanda ba sani ba, wannan ce takardar kotun da aka shugabannin ƙasar America suka aika kotu da nufin cewa fa a rufe TikTok. Kuma kotun nan kai tsaye ta umarci TikTok da su rufe kayan aikin, su rufe offices ɗinsu a ƙasar America, su daina aiki. Kuma sai da aka yi zaɓe, sanatoci da sauran 'yan majalisu, kai har Joe Biden sai da ya sani ya yarda da cewa a rufe TikTok a ƙasar America. To tambayar da kowa yake shine, mene dalilin da yasa za a rufe TikTok a ƙasar America? Kuma shin rufe TikTok a ƙasar America zai shafe mu waɗanda ba 'yan America ba? Amsa ita ce akwai tsama tsatsaura tsakanin ƙasar America da ƙasar China. Wannan ƙasashe guda biyu kishi ne ba a ga maciji. Ko magana da nake gaya muku, a ƙasar China fa wasu kamfanonuwan social media na 'yan America fa ba sa aiki, wanda suka haɗa da Facebook, Instagram, Twitter, ga sunan dai WhatsApp da sauransu. Shi kuma TikTok kamfanin ƙasar China ne. Idan ka kalli shi TikTok fa, mai kamfanin TikTok ko CEO ɗin TikTok fa ɗan ƙasar Singapore. Amma kuma ita kan takatafar manhajar TikTok tana ƙarƙashin wani kamfani ne babba mai suna ByteDance. Kamar ka ce Facebook da Instagram suna ƙarƙashin Meta. To shi wannan ByteDance ɗin fa yana ƙasar China. To gwamnatin ƙasar America suna zargin kamfanin TikTok daga ƙasar China da kwasan musu bayanan su, wato data ɗinsu. Sannan kuma suna zargin kamfanin TikTok da turo wa 'yan ƙasar America wasu videos da suke so su kalla domin su canja musu tunani. Al misali, manhajar TikTok kaɗai ta canja 'yan America da yawa ra'ayinsu akan yadda suke kallon Palestine. Sannan ya buɗe musu ido akan abin da ke faruwa akan siyasar duniya, wanda ƙasar America suke ganin da cewa fa ƙasar China ce take amfani da wannan manhajar ta turo musu abin da take so su yarda da shi. To shine suka maka TikTok a kotu, kuma Supreme Court ta umarci da TikTok ya rufe 19 daga watan January. Da fa sun ba TikTok zaɓi akan ya siyar ko kuma ya rufe, suka ce su kuma TikTok suka ce ba su siyar ba. Yanzu Mr Beast ma ya ce zai sayi TikTok idan har sun yarda. To yanzu TikTok ya ce ba zai siyar ba, su kuma sun ce in dai ba zai siyar ba sai dai ya rufe. Su kuma matasa 'yan TikTok ɗin ƙasar America suna samun sauƙin manhajojin ƙasar China irin su Lemon da sauransu duk don su ɓata gwamnati rai. Shin me ra'ayinku dangane da wannan abu? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace. Idan ka duba abin da ke faruwa ta kunnen basira fa, za ka fuskanci da cewa fa ta ɗaya ɓangaren su ma ƙasar America fa suna da damar su yi kishi ko kuma ransu ya ɓaci, domin ƙasar China ba sa sun sa duka an rufe wasu manhajojin ƙasar America, tun daga Instagram, tun daga duk abin da ya danganci waɗannan manhajojin duk sun sa an rufe a ƙasar su. To amma kuma akwai manhajojin ƙasar China a ƙasar America, ɗaya daga cikinsu kuwa shine TikTok. Su me yasa ƙasar America ba za rufe waɗannan manhajojin ba? Kun ga kenan akwai lauje cikin naɗi. Su ma suna ganin da cewa fa, kun ga alal misali a ƙasar China in ka je in dai ba da VPN ka yi amfani ba fa, ba za ka iya amfani da Instagram ɗinka ba, WhatsApp ɗinka, Facebook ɗinka, Twitter ɗinka, duka ba za su yi aiki ba in dai baka binne VPN ba. To ko irin ɗan ta wannan dalilin na kishi fa, ƙasar America sai cewa sun yi kishi, ba su san kamfanin ƙasar China a ƙasar su, to amma kuma suka ci gaba da amfani da shi. Yanzu dai ja in ja ake, su kamfanin ƙasar China sun ce ba za su siyar ba sai dai su rufe shi a ƙasar America. Shi kuma ƙasar America sun ce in dai ba za su siyar ba fa sai dai su rufe shi, kowa ya kama kanshi. Yanzu akan nan ake. Kuma yanzu 19 ga watan Janairu babban kotun ƙoli ta ba TikTok da ya rufe ya bar aiki a ƙasar America. Shin kuna ganin da cewa ƙasar America sun yi daidai ko kuma ba su yi daidai ba? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.